Jama'a, ɗazu na lasafto muku manya-manya daga cikin Fulani: Sheikh Usman bin Fodio, Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris, Masa Ida Hassan Jingir, wala Allah Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir. Na faɗa ko? To da Allah ku nake tambaya yau, wannan sunayen tsakaninmu da ku, tsakanin alheri da ɗayan wanne ne? To Allah na gode maka. To ni a gurina ƙabilar Fulani sun kawo alherin da ba kowace ƙabila ce ta kawo ba a Najeriya. Haka ne? To daidai ne a tada Fulani a ce wai su ne 'yan ta'adda? Wani daga wanda ya ce musu 'yan ta'adda, wani daga cikin masu sassara karatu ya ce ku daina sata, su kuma su tsaya zagwar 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 zagwar, wai su ne barayi. Fulani wallahi ba su ne barayi ba a tunanina. Wallahi duk ba Fulatani da Bahaushe da Babarbaran da ka tarar da shi ya yi suna a sata, ogansa Inyamuri ne. To me yasa kai mai iya karatun shiga daji, me yasa baka tara Inyamurai oga ogan barayi ka musu ba, don ka bata sunan Fulani? Fulani barayi ne? Fulani yan ta'adda ne? Ka dubba Fulatanin da yake fashi da makami ko kidnapping, Allah ya raba ku da shi in kuna yi. Kuma wallahi yana da wahala a ce ga Bafulatani ɗan kidnapping, ga Babarbare ɗan kidnapping, ga kaza ɗan kidnapping. To ɗan kidnapping Bafullaci, akwai wani Bahaushen a zaune ya sa shi, akwai wani Babarbaran a zaune ya sa shi, akwai kuma to duk wayannan da shi da ya sa shin da shi ɗin ‘yan ina rididi ne. Sarkinsu Bayan Rabe, sarkinsu Inyamuri. Ya ka kira Yarabawa? Na ce ba duka ba. To wayanne ‘yan yahu da Bahaushe da Bayan Rabe, waye ɗan yahu? Wani Bayan Raba, ba kowanne ba. Da ka tashi faɗa tutar wato da Shehu Usmanu bin Fodio ya bayar ta Alƙur'ani, hadisi, littattafan huru'a, sai da aka kira Abdulsalam na Ilori. Ko ba kira shi ba? Ɗan Ilori kamar Bahaushe, in ji caji. Ko yanzu wani ɗan Oyo in yi Yarabanci, ɗan Ilori ba zai ji ba? Lagos da kafirai da musulmi, wa ya fi wani yawa? Osun da kafirai da musulmi, wa ya fi wani yawa? Sai wani munafiki ya tattara su kaf a Lagos, sai jagorantar musu da kafiri don yaudara. In wani abu yake nema, ya Allah karka bashi. Ya cuci 'yan Lagos, sun cuci 'yan Osun, amma su Osun har yanzu suna nan ko? Su suna nan ko? To Allah ya sa girma ya ɗore Lagos ɗin da Osun da Oyo. Allah ya ƙara tabbatar da Islam a wannan guri. Ƙabilanci ba kyau, ku daina, aikin banza kawai. Ka je gidan yari a Lagos ka duba, akwai manyan barayi a ciki Yarabawa ko babu? To kai mai dukiyar Lagos, barawan can na Lagos na ɗauye, kana son sa duk da haka tunda ya iya Yarabanci? A je gidan yari na Enugu, akwai manya-manyan Inyamurai na sana'ar gida sata a gurinsu. A Enugu ba Inyamurai a ɗaure? To Inyamurai yan kasuwa masu neman gumin kansu suna son Inyamurai ɓarawo ɗin? Ku je Kano, a gidan yarin Kano akwai Kanawa da ƙaƙƙun ɓarayi a Kano. Don su Hausawa ne, ni ba na son su. Don mai dan sata. To ku je ku tambayi Hausawan Kano, suna son ɓarayin nan na Kano ɓarayi?
Ku je Sokoto, akwai Basakkwace ɓarawo a Sokoto? Sokotawa na son sa? To don me za a shigo da ƙabilanci don an raina Fulani? A ɗauko wani mutum yana nema ya ɓata wa Fulani suna, wai su ne 'yan ta'adda. Ƙarya kake yi. Wani an siyasa ce, siyasa ka siyasa banza ce. Ko Fulani ne 'yan ta'adda? Me yasa da kuka zo da su ba ku kawo Inyamurai ba? Ko Inyamurai baya sata? Me yasa ba ku kawo Hausawan da suke gari ba? Ko su ba sa sata? Me yasa ba ku kawo Bare Bari ba na cikin gari da suka tura su? Ko su ba sa sata? Dan Allah, duk wani Bafillacen da aka kira shi za a yi wancan ta'addanci, yan wanda ya ce akwai wani Fulani yan ta'adda ne, wannan kuma ce Fulani ku zo za muku wa'azi, ku yan ta'adda ne. Da shi da wancan me bambancin su? Fulani ba 'yan ta'adda ba ne. Oga ogan 'yan ta'adda, ko ka gama Fulatani, sarkinsa Inyamuri ne, sarkinsa wani Bayarabe ne, wani sarkinsa Bahaushe ne, wani sarkinsa Bafulatani ne. To me yasa ba kawo manyan ba, aka ɗauko wayannan suna wahala a daji? In sun je sun yi fashin ma, abinda ake ba su watakila kaɗan ne. Shi ne za ku ɓata wa Fulani suna? To ni dai inda Bafulatani ne, ni ban yadda ba. Ko kun yadda a mayar da Fulani 'yan ta'adda? Shi mai cewa zai wa Fulani wa'azi, a duba tarihinsa, a shekara 30 ya je riga ya yi wa'azi sau nawa? A shekara 30 ana karatu yan tukuri ne? Rana ɗaya ya koyi karatun har ya iya shiga rigar? Gaskiya ya yi ko ƙarya? Makarantunmu a rigage dubu nawa ne? Ba su ne suka ɗaure gindi a rufe makaranta a jihar su ba? To yana son Fulani su zauna ba sa karatu? To kar ku yadda, ya'yan uwanmu Fulani, kar ku yadda. Ku wanda ba ku gane ba, ba ku gane siyasar gari ba, ku fita daga wannan ra'ayi. Ku daina cewa ku 'yan kidnapper ne, dan ba ku ba ne. Oganku Inyamuri ya shekara sama da 20 yana fashi da makami, yana kidnapping. Arewa ba fara ba, ko ba yi ba? To amma yanzu za a tara Fulani a ɓata musu suna a duniya, ana ta ɗaukan su, wasu na 'yan kidnapper, ga kwamandodi guda kaza. Ƙarya kuke. Kowannan da kuka shiga, wallahi akwai wani ɗan kidnapper ɗin daga Chad ma yake, ba za a rasa ba. Akwai wani daga Sudan, bara gurbin Sudan. Allah ka kare Sudan, Allah ka kare Chadi. Bara gurbi, Allah ka raba mu da su a ko'ina. Farfaganda ba kyau, ana so a ɓata wa Fulani suna. Bafulatani ɓarawo ne? Ka kai wanda aka sa ka sabon shiga, fita ka daina sata. Sata me za ka yi? Ko ma ka ɗauki kunyar nan da kuka yi suna da ita, Fulani 'ya'yan kunya. Wa ya taɓa karin magana ya ce ɓarayi 'ya'yan kunya? Ɓarawo ɗan kunya ne? Jama'a, yau ne na fara wannan maganan Fulani 'ya'yan kunya? To yaya aka yi suka zama 'yan ta'adda? Don me za a kashe wannan? Haka za ku yi siyasa? In za ku yi gaskiya, ku yi gaskiya. Ba ku je riga kun musu wa'azi ba, ba ku buɗe musu makarantu ba. Ko kuka ce ka a shiga masallaci, kuna tuhumar musulmi sai ya wanke hannu da giya. A je masallacinsa a gani, ko ba su yi ba? Ina ya gazanta shi? Wanda ya tuhuma masallaci da ƙazanta, to a tambayi fuqaha'u ya Islam ɗinsa yake. A tambaya, kun san mu dai almajirai ne. Fulani 'ya'yan kunya. Inyamurai ma ba duka ne 'yan ta'adda ba. Yarabawa ma ba duka ne munafukai ba. Hausawa ma ba duka ne wawaye ba.
Wato Allah, ina roƙonka, masifar da ta sauka a kasuwar Sokoto ta gobara, Allah ka mayar da sabon arziki. Ina yawa gwamna Tambuwal jaje. Yau na fara kiran suna, suna ce nawa ne. Allah ya yi, Allah kiyaye gaba, Allah mayar da sabon arziki, Allah karfafe ka. Mai alfarma Sultan, ina jaje, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara wa gidan Shehu martaba, Shehu Usmanu bin Fodiyo, maso zama da kai yayi sallah. Ya jama'a, kar mu manta gida, mu musulmi ne. Buniyar islamu ala khams: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamu salati, wa ita'i zakati, wa hajjil baiti, wa sawmi Ramadan. Jihar Kano an kama wiwi da aka taho da ita daga can haka, wai za a da ita Borno ta miliyoyi, a kai Borno don a gyara. Profesa Zulum, Allah ya maka albarka, Allah ya kare Borno. Gwamna Ganduje da ka sa mutane suka kama wiwun, Allah ya kara mulkinka ƙarfi. Yaranka da ka naɗa ‘yan lashe-lashen ciki masu ce ina namu, suna nan da ɗamara a Kano. ‘Yan ina namu, ‘yan ina namun nan, Ganduje ne ya ce su dinga ƙwace mutane kuɗi? Kai Kanawa, da kasuwanci muka san ku, ba da ina namu ba. Ku daina in kuna yi. Yaya za a zo a shigo gari mai albarka da alheri? A ina ne ka ga Allah ya tara ɗan adam kabila daban-daban, mutane daban-daban a birnin Kano, jalla babbar Hausa, saɓanin inda Sheikh Yusuf Sambo Bazazzagi ya ce wai jallaba Hausa, to jalla babbar Hausa. Yawa, saboda haka duk ƙasar nan ina ka iya kasuwanci da tausayi kaman Kano, wanda za ka ga mutum a kasuwa ya raba kayan, yaransa suna sayarwa, ba za ka ga da ya je yana haɗa yaran masu sayarwa da 'yan sanda ba, sai Kano. Wallahi a nan garin na san wani mutum, Allah ji kansa, ya rasu, ana bin sa miliyoyi, abokan hulɗarsa a Kano ran da suka zo ta'aziyya suka ce ina bin sa miliyan kaza, ina bin sa miliyan kaza, ina bin sa miliyan kaza. Kana suka ce to mu mun yafe mar. Allah ya muku albarka. Yawa Kanawa, duma mai kai ɗa nesa, zaga duniya kaga Kanawa suna da yaɗuwa, ba su da girman kai. Haka ma zage-zage, haka Sakkwatawa, haka Katsinawa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.